Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadlu ta'jilil fitr. Falalar gaggauta buɗe baki, falalar gaggauta shan ruwa ga mai azumi. Walaysa shaja'atan mamduhatan. Sam ko alama ba jarumta bace a bar yabo an akharta al-fitra ila waqtin, lokacin shan ruwa yayi ka ki shan ruwa, kana jiran sai kaza sai kaza zuwa wani lokaci. Kwata kwata ba jarumta kai ba, ba abin yabo ba ne ba. Lakin al-mamduh wal mahbub, abin da suka ce shine abin yabo masu idan wanda suka jiyo daga sayyidina Rasulullah as-sahaba, abin yabo abun so a gare ka kai mai azumi, wal ma'amuru ilaik, abin ba da umarni gare ka shine ta'jilul iftar, gaggauta shan ruwa da sauri da sauri, maza maza maza. An tu'ajjila iftaraka wa tudhhiba ma ma'aka min al-ju'i wal 'atash, ka gaggauta shan ruwanka, ka tafiyar da abin da ke tattare da kai na gajiya da yunwa da kishirwa, wa turiha nafsak, ka hutar da kanka. Huwa sunnatul mutahhara annabawiyya, shine sunna a tsarkakewa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaysa thawabun yuzadu bihi almar'u as-sa'im, babu wani lada da za a ƙara maka kana kallon ka shige duhu ko ka kai wani lokaci, ni ba zan sha ruwa ba, zan ci dabino ba, ba zan sha soɓo ba, ba abin da zan sa a bakina. To wannan ɗan ƙarin da kai ka sani babu wani lada da za a ƙara maka da shi, babu lada ko kan kuda wanda za a ƙara maka da shi. Wannan aiki ne ka ƙirƙiran ma kanka, don haka fa huwa raddun, an maida wa mutum kayansa. An fahimta ko? Wa in zada al-mar'u wa ta'akhkhara fil iftar, idan mutum yayi ƙarin lokaci, yayi jinkirin shan ruwa, falyalam annahu tarikun lis-sunnah, ya sani ya bar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ya dogara da wani abu ne na Alqur'ani, kamar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, thumma atimmu siyama ila al-layl, lallai sannan ku cika azumi har zuwa dare. Allah ne ya faɗi wannan, zuwa dare, ila al-layl, zuwa dare. To me al-layl? Me malaman ilimi suka ce? Qala al-mufassirun al-muhaqqiqun, mafassara alqur'ani muhaqqiqai rasikhai a ilimi, abin da suka ce al-layl huna huwa tahqiqu ghurubi qursi shams, samun yaƙini, a samu confirming na faduwar kaskon rana, yana ɓacewa ɓat. Riƙe ga dabinanka, tana shigewa shikenan, taunayi bismillah, kai addu'ar sayyidina Rasulullah ta shan ruwa, ka ci gaba da da'amin ka kawai. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Allah madaukakin sarki shine mafi ɗaukaka, shine mafi sani, shine mafi ilimi. Sannan mu dawo ɓangaren hadisi. Wa rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaci hadisi mai lamba 1957, Muslim hadisi na 10,098. Me aka rawaita? An Sahal ibn Sa'ad, daga sayyidina Sahal dan Sa'ad, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama qal, ya ce, la yazalu an-nasu bi khairin, mutane al'ummata ba za su gushe kullun cikin alkhairin Ubangiji ba, ma ajjalu alfitra, matuƙar suna gaggauta buɗe baki, to kullun suna tare da alkhairan Ubangiji a tare da su. Sannan warawa Abu Dawud, Abu Dawud shi ma rawaci hadisi mai lamba 2353 daga Abu Hurairata. A cikin hadisin ya ƙara da cewa li'anna yahuda wan nasara yu'akhirun, ana son gaggautawa ne saboda su Yahudu da Nasara jinkirta shan ruwansu suke yi, dan haka fastuhibbal mukhalafa, sai aka so a saba musu. Su sun jinkirta, sun ƙi shan ruwa ga rana ta faɗi, sun ƙi shan ruwa ga rana ta faɗi, to kai gaggauta shan ruwanka saboda rana ta faɗi. Kaga an yi hannun riga kenan. Sannan warawa Muslim, Imamu Muslim ya rawaci hadisi na 10,099, anna Aisha radiyallahu ta'ala anha, cewa na Aisha, Allah ta'ala ya kara yarda a gare ta, Annaha su'ilat an rajulin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An yi mata tambaya game da wani mutumi daga cikin sahabban sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi mata tambaya game da wani mutumi, mutumin nan sahabin ma'aiki ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunansa ma an sani, gashi an kawo, huwa shine Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, gangaran ɗin nan na Alqur'ani, Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud. Shi aka yi tambaya a kansa a wurin Nana Aisha, aka yi ma Nana Aisha tambaya game da shi. Me tambayar da aka yi mata a kansa? Yu'ajjilu al-maghriba wal iftar, yana ba mu mamaki idan lokacin azumi yayi da gaggawa yake gaggauta yin sallan maghrib, yake gaggauta buɗe baki ya sha ruwa. Muke ganin kamar fa yana yin sallah da rana, kamar yana shan ruwa da sauran rana, rana bata faɗi ba. Me malama ta ce, me Ummul mu'minin take cewa radiyallahu ta'ala anha, na Aisha? Faqalat, sai take cewa hakaza kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yasna. Ai haka ma'aikin Allah, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zamo yana aikatawa. Gaggauta magrib ɗin nan da gaggauta wannan shan ruwa da kuke tambaya a kansa nashi, to koyi yake da jagora, abin bi, abin kwaikwaitawa, ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na haka jama'a sai a kula, a kula da kyau da kyau. Qala Shafi, Imamu Shafi'i yake cewa fil um, a cikin al'um, ta'jilul fitr mustahab. Ka sani fa gaggauta shan ruwan nan mustahabi ne, sunna ne, abin so ne, sunna ce a bar so. Yawwa, ba a son ƙara yini, ka ƙara mai yini tsawo ta hanyar shigar da shi cikin dare. Sanda rana ta faɗi Allah ya yanke yini, yini ya ƙare, to ka tsaya haka, yanzu kuma dare aka shiga. An fahimta ko? Kaka shigar da time cikin time. An fahimta ko? Wannan shine. Sannan kuma gaggauta shan ruwa da sunna ta tabbatar shi ya fi zama tausayi da hutarwa ga mai azumi. Haka ne? Wa aqwalahu fil ibada, kuma haka shi ya fi ƙara masa ƙarfin gwiwa cikin azumi. Ya san ga iyaka da rana ta shige shi, amma a ce sai an ƙara shiga, an ƙara shiga, to kuma sai kasala ta shiga. Haka ne? Kuma mai Allah yake cewa cikin Suratul Baqara? Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi a gare ku, baya nufin tsanani a tare da ku. Haka ya fi kama da sauƙi, rana na faɗi a sha ruwa. An fahimta ko? Wannan shine abin da ake so a samu ta haƙiƙi mai kyau gangariya, ranar nan babu ita, ta ɓace kawai, shine madubi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kara manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin a ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora da zarar mun dora a gare ku insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan lokaci da yake kawo jiki, Ramadan al-Mubarak, Allah ya albarkaci rayuwar mu ta nan da ta lahira da shi. Allah ya sanya mu yantu, mu gafartu, mu samu rahama, mu samu walwala, mu samu lafiya da abin da rayuwa duk za ta buƙata. Allah ya ba mu taisirin sa na halali, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Wa ila halqatin ukhra insha Allah. Wassalamu alaikum.